Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Allah ya isa. Allah ya isa duk wanda yake da hannu a cikin wannan lalace wannan daren.
Ya ce ƙoƙarin ka ɗora min laifi ne.
Anya a cikin hayyacin da kake kuwa?
Na san iya adadin mutanen da aka gayyato bikin nan.
Shit! Ha? You are all inconclusive.
Zo mu je, ku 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 zo mu je.
Ban san wani sarki ba, ni dai.
Ban san wani sarki ba.
Allah mahalicin raina, kai ɗaya ne sarki, mai yau mai gobe da kullum, Allah mai mulki, kai ɗaya ne ba ka biɗar matayi a gurin aiki, ni gunka nake tuba.
Ban san wani sarki ba.
Kai kai mai rawanin da ake yi wa kakaki, lam yalid wa lam yulad, kabuwa ya gwanin mulki, ko me kai daidai ne ba ma yin mamaki, ka gagar mai duba.
Ban san wani sarki ba.
Insha Allahu a yanzu amarya da ango za su sallami dukkan baki, daga nan za su wuce gida.
Kai! Ina! Wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Akan me? Ba mu san yancin mu ba ne? Wannan aikin mutunci ne da wulakanci. Rana mai muhimmanci, ranar da kowane rana muhimmanci a gurina, ranar farin ciki na, an mayar min da shi ranar bakin ciki.
Ku kawo min shi nan.
An ne, an zo daidai gun da nake so a zo. Kai ka isa?
Gaskiya wannan zalunci. Haba, kowa ya san Ahmad mutumin kirki ne.
Ki kuma ki zauna.
Ba zan zauna ba, gida zan tafi, wallahi ba zan kwana a nan ba. Ku tashi mu tafi.
Ha? Tana so ta sani a cikin matsala?
Zan zo in tattame ki in ajiye ki da ƙarfi yanzu nan. Matar tawa tana amarya, an wanke ta tas, sannan wani gardi ya sa hannu ya taɓa ta. Idan ban sa ban mun tashi a nan dam kowa mutu ba shege ne.
Duk sharrin da kuka ƙulla sai na warware shi a nan.
Na mutu kawai, na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni kawai in san na mutu kawai gaba ɗaya. Na rantse da Allah da na sani wannan dinar da ba a yi ta ba. Na rantse da Allah da walima ta ne hankali na a kwance aka yi shafa fatiya na shiga matata a ɗaki lafiya lau, duk da wannan masifar ba ta faru ba.
Da na sani nake
Bazawara,
ya zan da raina,
bazawara,
na cuci kaina.
Bazawara.
Hakika bazawara ba ta da wani sukuni da jin daɗi ba ta in ba tana gidan mijinta. Kaga yanzu na yi tafiyan kilomita 3 da ƙafa. Wayyo Allah na tuba, Allah na tuba, Allah ka fitar min miji in yi aure, Allah ka yafe min. Anya wannan ba sakayyar Haidar bace take bibiya ta? Hakika ina tunanin sakamako ne yake bina tabbas. Allah ka dube ni. Allah ka fitar min miji in yi aure in huta Allah.
Ya zan da raina, na cuci kaina, na kashe.
Maman yara, ina yarinyar nan Bahijja take ne?
Tun da Bahijja ta ɗauki Humaira ta kai asibiti tun da safe shine har yanzu ban ganta ba.
Ye?
Kaga Bahijja ba abin da take so daga abinci sai wannan tsinannen yawon da ta tasa a gaba. Ni na rasa ma yadda zan yi da ita in gaya maka.
Maman yara, ya kamata a ce in kiɗa ya canja rawa ma ta canja. Yanzu Bahijja bazawara ce ba budurwa ba. Dole ne ki sa ido a kanta ƙwarai da gaske ba kamar da ba. Kuma bazawara ba a barin ta sasakai. Ana kula da ita ne fiye da budurwa. Ke kin san wannan, musamman idan tana da ɗanyen jego. Shi yasa aka fi son duk inda za su su tafi da ɗan rakiya.
Malam, insha Allah haka ma ba za ta faru ba. In Allah ya soya da Allah zai kare mu da mu da zuri'ar mu baki ɗaya.
To, amin dan hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wayo Allah. Gaba ɗaya na gaji. Umma, kin ga na daɗe ko? Wallahi likitan ne bai halacci ba. Dubi fa tun fa da safe fa ƙarfe 7 ya ajiye mutane bai fito ba sai ƙarfe 10. Bayan nan kuma ga mutane sun taru layi yayi yawa, na sha wahala wallahi. Duk na gaji umma wallahi. Kuma akwai abinci ne?
Dan Allah rufe min baki. Ke hakkin isa ki dasa bishiyar ƙarya a gare ni? Waye ke, yaushe aka haife ki?
Kuma dan Allah dan Annabi ki haƙuri, insha Allah ba zan ƙara ba. An yi na farko an yi na ƙarshe. Hakan ba zai ƙara faruwa ba in Allah ya yarda.
To bari in gaya miki. Ga kayan wanki can yana zaune yana zaman jiran ki, kuma ba wanda zai wanke shi a nan gidan sai ki. Komin yawan shi kuma komin dare sai kin wanke kayan nan. Duk zaman nan da kika je kika yi ba shi zai hana ki ki wanke kayan ba, sai kin wanke su.
Hakika namijin da ke ganin gazawar matarsa ta hanyar rauninta a matsayinta na ƴa mace, ko da ko ya mana laifi, balantana bai ci amana ba. Na tabbata hakan na nufin wanzuwan sabuwar yanayi a rayuwata.
Inuwa ƙuna wayo kaina.
Bazawara, bazawara.
Da na sani nake
Bazawara,
ya zan da raina,
bazawara,
na cuci kaina,
bazawara,
na kashe aurena,
bazawara,
na mai da kaina,
bazawara.
San zuciya shi ya ja mini, gashi na rasa mai aurena. Da na sani nake
Bazawara,
ya zan da raina,
bazawara,
na cuci kaina,
bazawara.
San zuciya shi ya ja mini, gashi na rasa mai aure na.
Oh, Bahijja ce a haka? Ni ce mijina ke lallaɓa ni in yi girki. Ni ce mijina ke yawan saka ni murmushi. Nakan yi kyauta mai tarin yawa a duk sanda na so. Nakan yawaita nishaɗi a lokuta daban-daban. Yau wai gashi ni ce nake yin wanki mai tarin yawa haka. Wannan kuma wani sabon salo ne na rayuwa. Wane yanayi ne wannan mai wuyar fassara? A yau na fahimci bijirewa wa ni'imar Allah babban kuskure ce a rayuwa.
Na mai da kaina. San zuciya shi ya ja mini, gashi na rasa mai aure na.
Kai. Kai, Baija, wasu lokutan kina bani mamaki. Duk saurin ungozoma dai, ai ta bari a haihu. Kin san fa lamari na aure wani abu ne mai matuƙar wahala wanda yake buƙatar natsuwa. Gaskiya Baija, ina ma laifin a ce ɗan jira haka irin ɗan ƙarasa gini na ɗin nan zuwa ɗan samu ɗan abun hawa haka na zamani kafin magana aure ta bijiro. Kuma yanzu Baija kin ga yadda nake a ce karatu dai nake kin sani. Ce kuma magana aure ta shigo yanzu kin san dai akwai yadda abun yake ke ma ki duba ko ba haka ba.
Kaga, duk wani abubuwan da kake lissafowa baya samuwa wa saurayi haka sai ran da ya aure. Kuma duk wani arziki da dukiya darajar aure ne. Kuma duk abin da kake tunanin zaka samu, saurayi baya samuwa haka kai tsaye face sai ya aure. Duk wani arziki, duk wani dukiya yana cin darajar aure. To me na gaggawa ka ce wai sai ka gama gini, a'a sai ka siya mota, a'a sai ka mai, duk wannan ba uzuri ba ne ni a wajena. Ni idan ka amince da yanda kake a hakan, ni na yadda ni zan iya auren ka, duk wani wahalan da zan sha a auren ni na yadda zan yi in huta.
Kin san Baija aure abu ne wanda yake buƙatar natsuwa. Idan kuma har mutum bai yi hakan ba, yana fuskantar ƙalubale bayan yinsa. Ko dai ya zama ya ci bashi, ko kuma idan ɗan kasuwa ne ya zama ya taɓa jarinsa bayan auren. Ina buƙatar ki ɗan bani lokaci na karɓi uzurinki, in ɗan yi nazari. Nazari a rayuwa yana da matuƙar amfani.
Ku lallaba ku kama sana'a.
Amin alaikum salam. Sannu da zuwa.
Rediyo ake ji ne ko labaru?
Wallahi wani waƙa ne mai daɗi. Waƙan da. Kati nake gani a hannunka.
Katin ɗaurin aure ne.
Nawa fa?
Na Haidar.
Wani Haidar ɗin?
Yauke yanzu in Haidar sun kai 100, wani tsinannen Haidar kike tsammani in ba Haidar mijin Bahijja ba? A'a. Man yara.
Na gaya maka ba na son ganin yaron nan. Kai mai sunansa ma ba na son ji. Hanyar da ya bi ba na son bi. Kai ba na son wani abu ya ƙara haɗa ni da shi. In gaya maka yadda ba na ƙaunar mutuwa ta haka ba na ƙaunar wannan yaron tsinanne. Kuma bari in gaya maka daga yau sai yau. Idan ka ƙara kamun wani abu da ya danganci Haidar, wallahi za mu haifi ɗan da ba ido a gidan nan ni da kai. Na gaya maka kenan.
Wato lalle annabi ya yi gaskiya. Yadda ake cewa masoyi yana zama maƙiyi. A lokacin auren yaron nan, matan nan ita ta dage cewa lalle sai an aura masa Bahijja. Aka ba shi ita, ni in dan ta ni ne ba dan ina so ba. Amma yau kaji wai ya zama maƙiyinta, har tana son tana cewa yanda take ƙin mutuwarta haka take ƙin wannan yaro. Ke kika jiyo? Wallahi ba ruwana.
Oh God. Wannan wani irin zafi ne haka dan Allah. Ne ina ya je ne?
Assalamu alaikum. A'a. Bahijja, ya akai?
Wallahi zafi nake ji wallahi, kuma gaskiya ba zan iya bacci a cikin zafin nan ba.
Kuma wallahi yanzu nan na ji ƙoƙarin tashi generator. Sai kuma na ga man ma babu, sannan kuma ya ki tashi.
To dan Allah, ai wannan ya kamata cin yammacin kan dare yayi tukun zaka kula ka duba jan akwai mai kome, dan Allah ya zama ready.
Kinga, kinga, kinga.
Wallahi ni ba zan iya baccin nan ba wallahi.
To sarauniyar mata, shagwaba, ya haƙuri. Bari yi wata yadda dabara, kin ji?
Ni dai wallahi ba zan iya bacci a zafin nan ba wallahi.
Na sani, na sani. Ya haƙuri. Ina zuwa.
Hai, ina.
To. Kai baccinki. Shikenan.
Kaffa ka bari fa, ko na bacci kakka bari.
Ba zan daina ba.
Saboda zafi ba kana bari ma zan tashi.
Ba za ki tashi ba, ba zan daina ba.
Inuwa ƙuna wayo kaina.
Bazawara, bazawara.
Da na sani nake
Bazawara,
ya zan da raina.
bazawara.
Na cuci kai.
Na tabbata samun miji kamar Haidar na da matuƙar wahala a rayuwa. Shi ne miji mai share hawayen matarsa. Shi ne mai saka murmushi yayin ɓacin rai. Shi ne miji mai yayyafa ruwan sanyi a yayin da zuciya ta kama da wuta. Shi ne miji mai fidda sautin aminci daga zuciya. Shin hakan na nufin na yi ban kwana da wa'annan abubuwan? Ko ku hakan na nufin nadama za ta ci gaba da kasancewa a ruhina maimakon salama? Wannan shine lokaci mafi muni a wajena. Shine lokacin da nake girbe shukan da na yi. Alhalin ban shirya hakan ba a rayuwata.
Gobowar haka darajar mu ta ƙaru a wurin Ubangiji. Za mu kasance masu gudanar da sabuwar rayuwa wadda muka rasa a baya. Ina mai mana fatan samun aminci a wannan aure. Allah ka ba mu zuriya ɗaya ba a wannan aure. Allah ka albarkace mu da auren duka. Bayan wannan, na yi miki alƙawarin kasancewa adali. Za ki sami tallafawa rayuwarki a gidan aure. Za ki same ni mai riƙe amanar ƙauna. Ina da yaƙinin cewa duk mutumin da ya sanya adalci gaba baya wofinta duniyar aure, baya wofinta a duniyar aure. Zan kasance mai sanya adalci a gabana. Sannan zan so mu zama masu haƙuri da juna, domin duk sanda ma'aurata suka yi aure, soyayya takan gushe ta bar haƙuri da tausayi su ci gaba da zama. Za ki fahimci hakan idan kika duba Alƙur'ani mai tsarki, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa Allahu allazi khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmat. Kin ga tausayi da jin kai shine abin da ya zo a ƙarshe, so kuma yana farkon ayar. Idan kika duba, muddin aka yi aure, jin kai ya fi taka rawar gani a ciki. Idan kuwa aka samu saɓani, to Iblis zai taka rawar gani. Allah ya sawaƙi.
Da asuba ta gari na samu diya cikin zamani. Murmushi a fuskar ki nake so in gani za mu yo aure.
Da asuba ta gari na samu masoyin zamani. Murmushi a fuskar ka nake so in gani za mu yi aure. Na asuba ta gari ta zo za a ga hasken gari. Shi yawan fara'a ga masoya ke sa yunƙurin aure.
Lokaci ya yi albishir zan miki zo nan kiji. Buri na samin auren kiki mun agaji. Kadda ki yada ni in kika yada ni to zan gaji. Zan ritaya a so na zamo rayuwa banda burin aure.
Na asuba ta gari ta zo za a ga hasken gari. Shi yawan fara'a ga masoya ke sa yunƙurin aure. Kai nake gani
Buɗe baki na zan ɗanɗana. Kamshi da wari babu haɗi, kamshin zan shinshina. Ko a gobe na gamma a tare zami zaman aure.
Na asuba ta gari ta zo za a ga hasken gari. Shi yawan fara'a ga masoya ke sa yunƙurin aure. Na asuba ta gari ta zo za a ga hasken gari. Shi yawan fara'a ga masoya ke sa yunƙurin aure. Kan shigo da sauri ƙofar ɗaki na zarfe. Dan ruwan sha na ƙauna har da abinci ma a dafe. Shimfiɗar masoya ruwa a cikin ta zan yayyafe. Randa duk muka zan mata da miji za mu yi zaman aure. Na asuba ta gari ta zo za a ga hasken gari. Shi yawan fara'a ga masoya ke sa yunƙurin aure.
Marhaba da zuwa gimbiya ta lale zan miki. Kyau na hannuwa na na ɗaga su da kyau na tafa miki. Ruhi na dukkin cika shi da murna, shin me zan miki? Tunda dai kin aminta da soyayya da ke zana yau aure.
Na asuba ta gari ta zo za a ga hasken gari. Shi yawan fara'a ga masoya ke sa yunƙurin aure. Hankali na a buɗe shakka babu zan tattara. Zamani bansa dole ne tafiya da mai hattara. Na bu kuma na amince soyayya da kai ba jira. Ga ruwa zo ka sha mai sanyi ne da kai zana yo aure. Na asuba ta gari ta zo za a ga hasken gari. Shi yawan fara'a ga masoya ke sa yunƙurin aure.
Da asuba ta gari na samu diya cikin zamani. Murmushi a fuskar ki nake so in gani za mu yi aure.
Da asuba ta gari na samu masoyin zamani. Murmushi a fuskar ka nake so in gani za mu yi aure. Na asuba ta gari ta zo za a ga hasken gari. Shi yawan fara'a ga masoya ke sa yunƙurin aure.
Yaya?
Babu shakka hauka ya tabbata a duk macen da ta yarda ta aure ka, idan har ta yarda ta mai da kanta bazawara.
Idan na kira ta da sakarya mara hankali ban yi laifi ba ko? Ko kuma na kira ta da uwani ware-ware sarauniyar wawaye.
Me yasa kika ce haka?
Kai mutum ne mai bama soyayya haƙƙinta, ba kai ma ƙauna butulci. Gashi kuma kana ba ma iyalinka haƙƙinsu a duk lokacin da hakan ta tashi.
Ki dira mu akwai zolaya.
Ba zolayarka nake ba, da gaske nake maka.
Sani baba, ina yi ni baba?
Yaya baba, tashi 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 mana tashi. Wannan zuwa na yi na musamman gare ki domin in tabbatar da a ɗaukaka sunan ma'aiki. Na zo ne domin in nemi aurenki, wanda ina fata zuciyarki za ta lamunta domin mu gina sunan ma'aiki tsakanin
Ban ni da niyan cin mutuncin manya. Amma duk me yasa zaka tirsasa zuciyana da faɗan munanan kalamai gare ka?
Bahija, musulunci bai hana magana aure tsakanin ni da ke ba, domin mu raya sunan ma'aiki.
Tabbas musulunci bai hana ba, amma zuciyana ya hana. Saboda ai ba a auren dole.
Bahijja. Zona. Wato sakayyar da zaki min kenan ko a matsayin ki na bazawara. To wallahi ba zan yarda ba. Ki mayan min da gida gidan tara maza. Wai ke ga ki bazawara? Ina. Allah ya rufa min asiri a unguwan nan. Ana ganin mutunci na, baki isa ki zuban min da mutunci ba. Ana ganin daraja ta, baki isa ki zuban min da daraja na. Ke baki isa ba.
To abba mene da Allah?
Ya za ki dinga tara min maza a gida dan kina bazawara? To ban yarda ba. Abin da nake so, na baki kwana 3 ki fito da mijin aure ko kuma ni in baki wanda na ga dama.
Da Allah da Annabi abba ka haƙuri.
Magana ta ƙarshe.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya na kanka haka empty, ban ga sako na ba, kana nufin baka zo da sako na ba?
Wallahi sai dai ki haƙuri. Na je ATM gaba ɗaya babu service, kuma kin san weekends duk an musu yawa da sauransu, babu service, gashi kuma yau Sunday. Ki haƙuri, gobe insha Allah idan mun je.
Yanzu kana nufin baka zo da sako na ba saboda babu sabis? Ina ruwa da sabis? Ba za ka ara ba? Kai ko sata ba ka ba dinka biyan buƙata? Ya za a yi ina jiran ka ina buƙatar madara zan yi amfani shi ka ce mun babu.
To ai ni ko babu macen da ta isa ta sa ni in je in yi rance ko kuma in je in yi sata domin biyan buƙatar ta ba. Ba a yi wannan macen ba.
To yanzu ya kake so ne?
Ba a yi ta ba.
Ni ina buƙatar in sha madara. Ya kake so in ka gaya min yadda zan yi?
Ai ba ki je ki sha madara inda za ki sha madara, amma ni baki isa ki sa ni in ɗauko haramun in ciyar da ki ba. In ke baki da hankali, ni ba ni ina da hankali.
To ni fa baka isa ba. Baka isa ba, sai ka fita, ba za ka shiga gidan nan ba sai ka koma ka kawo madara.
Ki ban waje wuce.
An ki a baka. Ba inda za ka je ni sai ka koma ka kawo madara.
Baki isa in je in ciyar da ke da haramun ba, in ke baki da hankali ni ina da shi. Ki gafara.
Ba zan gafara ba.
To, kin ji dai duk abin da na gaya miki. Shi zaman aure ɗan haƙuri ne. Kin gane? Ke da shi duk zawarawa ne. Ke ba zawara, shi ba zawari. Dole ne ku haɗu ku gyara kurakuran da kuka yi baya. Allah kuma Ubangiji ya ba ku zaman lafiya. Allah ya albarka.
Mun gode mama, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allahu za mu yi amfani da abin da kika ce mana.
To ni yanzu zan tafi. Dama jiya ne na ga bai zo ba, sai na ce to ko lafiya bari in zo in gani. In ya da kya gaishe shi ki ce mai na zo. To shi kenan. A zauna lafiya.
Mun gode. Ki gaida gida.
Amma fa ka yi sa'a.
Wallahi.
Yanzu nake shirin in haɗa wurin nan in fita.
Ikon Allah.
Sai na ji sallamarka.
Ƙwarai kuwa.
Wato addu'a ta karɓu tunda ana addu'a mummuni ya zo ya sallama ta karɓu.
Insha Allah. Wato Malam Umaru, abin da yake tafi da ni shine.
Na'am.
Ka san duk irin abin da zai zamanto cewa alheri a gare ka ya zama cewa ni ma na same shi.
Na'am.
Haka in ma aka san sa ne. Na zo ne akan neman wata alfarma.
To.
Wacce nake ganin cewa za ka yi ita a matsayin ka ɗan uwana kuma aminina. Wato alfarmar ita ce yarinyar wurinka.
Hijja.
Bahijja.
Ko kuwa
Bahijja dai.
To.
Akwai amini na wanda yake ganin cewar kamar ya isa da ni, kuma kai ma in na gaya ma na isa da kai.
Na.
Ya nuna min cewar yana son Bahijja. Wato Malam Tsoho wannan aminin na.
To, Malam Tsoho.
Shi
To.
ne ya ce to Allah in zo in tuntuɓe ka. Shin magana haka ne ko ba haka ba ne?
Malam Bandaru, yarinya ta yi ƙarya, ba gaskiya ba ne. Kai ka san yadda amincinmu tsakaninmu da kai, idan na zan ba da yarinya ta aure sai na same ka. Ka san haka. To ni dai yanzu na yanke magana, yarinya an bashi.
To alhamdulillah.
Ya turo magabatansa a gama magana.
To alhamdulillah.
Shikenan.
Masha Allah. Godiya fa nake. Godiya nake.
Allah ya ƙara rufa asiri.
Allah ya ƙara arziki.
Mu je in ɗan taka maka.
Allah to masha Allah.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Ale tsoho. Haƙan mu ya cimma ruwa.
To alhamdulillah.
Ka san amini na ne.
Gaskiya ne.
Ba kuma abin da yake ɓoye mana sirrin iyalinsa. Sabida haka da ne mai bayani ya ce ya baka yarinya.
Watan na yi kyakkyawan farin ciki domin ban ɗauka da za ka iya min wannan ƙoƙari na wannan alheri da kai min ba. Saboda haka ina godiya.
Eh.
Allah ya saka da alheri.
Amu amu.
Kuma ga wannan a yi haƙuri a ci goro.
Kuma?
Eh, ai farin ciki ma tukuna alheri ba a soma ba yanzu lokacin duk da Allah sa na ganta a ɗakina.
To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Na'am.
Rannan zan ma kyakkyawan alherin da kai da kanka za ka ji daɗi kuma wanda ma ke tare da kai zai yi farin ciki insha Allah.
Alhamdulillah. To madalla.
Yawa, yawa.
Madalla. Madalla.
Da na sani nake Ya zan da raina. Na cuci kaina. Na kashe aurena.
Yeah? Abin da nake so da ke. Ki daina kukan banza, kina wahal da kanki. Ƙarasa magana ki a nan tana nufin datsewar igiyar auren mu da ke.
Ni?
Ƙwarai kuwa. Ai ni na yi kenan. Ko ku yarda, ko kar Allah sa ku yarda, ku je ku shawara.
Amma wannan ba adalci ba ne, malam.
Ƙarasa magana ki ita ce tana nufin katse igiyar auren mu da ke.
Ni?
Ƙwarai kuwa.
Rana zafi inuwa ƙuna wayo kaina. Da na sani nake. Ya zan da raina. Na cuci kaina. Na kashe aurena. Na mai da kaina. San zuciya shi ya ja mini, gashi na rasa mai aurena. Da na sani nake.
Hello.
Hello? Babu shakka. Yafiya wani abu ne mai tasiri a rayuwar mai laifi. Haidar, ina mai neman gafara bisa laifina. Hakika yau na aminta da faɗin Allah cewa aljanna mace na ƙarƙashin kafan mijinta. Haidar, kai ne mutum na farko wanda nake buƙatar yafiyarsa a wannan duniya. Iyayena sun jefa ni cikin rijiyar da ba zan iya fitowa da kaina ba. Na tabbata a wannan lokacin ina da abun faɗa ga iyayena. Sun taka rawar gani wajen jefa rayuwata cikin wani hali. Su ne silar bayyana damuwa a ruhina. Sana saka fargaba a zuciyata. Yaushe zan kasance mutum kamar kowa? Yaushe ne martaba za ta dawo ga al'umma?
Ai ni Bahiciya. Yanzu magana ba za ta yi tasiri a tare da ni ba. Babu wata magana da za ta yi tasiri a yanzu.
Da na sani nake. Ya zan da raina.
Hello? Hello? Hello?
Da na sani nake. Ya zan da raina.
Emuri Michael. Iye zana yi miki labari amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira ina sauraro.
Amma ladan nan nake so in na gama sai kin yi roro.
Ni ɗin takace in ka tuna kai ne gwani tauraro.
Hayya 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 hayya.